Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Daga wasa, mijina yana shirin yiwo min kishiya da aminiyata. Wata mata mai suna Bestie ta bayyana yadda ƙawarta da mijinta suka ci amanarta har zuwa angwancewa. A saboda rashin haihuwa ne surukarta ta fara buƙatar mijin nata ya ƙara aure, da kuwa ita ke ciyar da gidan. Bayan haɗa ƙawar nata da mijinta don gano ko yana da neman mata, kawai kwatsam katin biki ta gani, don kuwa sun gama sasantawa tsakaninsu. Wata mata mai suna Bestie ta bayyana labarin cin amanar da aka yi tsakanin ƙawarta da mijinta. Bestie ta ce sun yi aure da mai gidanta ne mai suna Ken kusan shekaru 4 da suka gabata, amma ba su samu haihuwa ba. A cikin shekarun kuwa ita ke ciyar da gidan da kanta tare da kuma mijin nata. A cikin kwanakin nan ne mahaifiyar mijin nata ta fara matsa masa akan ya ƙara aure saboda ta kasance bata haifa mata jikoki ba. A lokacin da na gano hakan, in ji Bestie, raina ya matuƙar ɓaci, duk da cewa ni ke ciyar da gidan, amma mahaifiyar mijin nata ba ta ganin hakan. Ba zai yiwu ba ina aikin tare da ciyar da gida da kuma a bani da gidan ba, amma ba a sani ba. Bayan kamar watanni 6 ne Ken ya fara canza halayensa, kuma na yanke shawarar hukuncin haɗa shi da wata ƙawata da muka yi sakandare tare. Ta hakan ne na yanke shawarar haɗa shi da ita, wato sunanta Alice, don gano cewa ko yana mu'amala da wasu matan a waje. Bestie ta bayyana cewa wannan ne lamarin tafi da na sani a duk faɗin rayuwarta ba tare da sanin haka ba. Mijin Ken ya samu ƙarin girma wajen aiki, wato mijin nata Ken ya samu ƙarin girma a wurin aiki ba tare da saninta ba, kuma kuɗin shi ya ƙara yalwata, amma saboda ɓacin rai irin na Bestie ta kasa fahimtar hakan. A yayin da na cusa Alice wajen mijina, ashe faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Daga nan ne ya dinga wa Alice ruwan kuɗi, ita kuwa ta bayyana mishi yadda muka yi da ita. A halin yanzu dai Alice za ta auri mijina. Ya ce na cika tinƙaho kuma bana mutunta shi. Ya ce na cika tinƙaho kuma bana mutunta shi. Ya ce Alice za ta iya yi mishi abin da yake so. Ina neman shawara jama'a, ya zan yi don Ken ya dawo gare ni? To, yanzu mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya kyauta gaba, idan kuma aure ya yiwu Allah ya ba ku zaman lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar